Lillahi rabbil alamin. Yan uwa, ci gaba da darasinmu na maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine fiyayyen halitta, wanda Allah bai wani halitta kamar sa ba, kamar yadda Allah bai halitta kamar yan adam ba. Yana cewa laqad karramna bani adama. A cikin halittan kuma bai yi kamar annabawa ba, a cikin annabawa bai kamar ulul azmi ba, a cikin ulul azmi bai kaman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. Shi yasa ya zaɓe shi, ya zaɓin masa komai, ya zaɓe shi, ya ba shi kyawawan suna, ya ba shi garin da bai ba kowa ba, ya zaɓa masa al'umman da bai zaɓa ma kowa ba, sannan kuma ya ba shi littafin da ya ba kowa ba, shine Alkur'ani. Idan kana so ka san waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka karanta Alkur'ani, nan za ka ga Annabi Muhammadu, ka san darajojinsa. Don an tambayi sai da tuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, menene ka gaya mana ɗabi'un manzon Allah? Ta ce kana khuluquhu alqur'ana, ɗabi'ansa Alqur'ani. Saboda ka za mu bi mu ga menene Allah ya faɗa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya bashi na daraja da dalilai a cikin ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan muka komo wajen kiran suna, ko da mu a al'adance, idan mutum yana da girma wajen ka, baka kiran sunansa domin kana ganin darajar suna. Amma idan mutum shugabanka ne, komin darajan ka, zai kama sunanka ya kira ka. Kamar yadda muke gani, Allah subhanahu wataala duk darajar annabawan nan, zai ka ji ya ce Nuhu, sai ka ji ya ce Ibrahimu, sai ka ji ya ce Musa, sai ka ji ya ce Isa, wani lokaci ya Isaya. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taba kiransa ya Muhammadu ba, sai ya sa ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhal mudassiru, ya ayyuhal muzammilu, bahi ma anzalna alayka alqur'ana suke ya sin wal qur'ana yake innaka laminal mursalina. Sabanin yanda yake kiran san sauran annabawa, ya Nuhu bi taslami wa nadi an ya Ibrahimu, ya Musa, haka yake kiran su. Ƙarshe ma ya ce la tajalu du'a rasul bainakum ka du'a ba'alikum bala, kar ku dinga kiran annabi ta irin yadda kuke kiran juna. Ma abin mamaki shine mutanen ƙauye sun zo bayan gidan Annabi suna ya Muhammad, ya Muhammad. Allah ya ce kai, su waye wannan? Illal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqiluna. Masu kiran ka ta bayan gida ɗin nan ba su da hankali. Kaman ka Annabi a kira ka ya Muhammadu, ni ma ban kira ka ba, na saka ya na ce ya Muhammadu. Saboda haka nan ba su da hankali, kuma kana cikin gida, ban yadda a kira ka ba. Wala wannahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khayran lahum. Da sun yi haƙuri har ka fito da ya fi maka. Kai, sahabbai ma masoya sun zauna gaban manzon Allah, ba sa son su tashi don rahama ne, wa zai tashi gaban Annabi? Annabi ko shi kuma kunya ba ya iya barin mutane. Sai Allah ya ce kai, waɗannan suna so su matsa masoyina. Fa idza da'imtum fantashiru wala mustahnizina li hadisi. In kun ci abinci ku watse, kar ku zauna gaban Annabi. Inna zalika yuzin nabiyyi wa sahibi minkum. In haka yana cuta Annabi, yana kuma jin kunyan ku. Ni ba ni jin kunya kowa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga daraja ya kai daraja. Zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda zai taba shi Allah ya ƙyale shi. Wannan shine darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ci gaba da cewa man yudi rasul faqad ra'a Allah. Duk wanda ya bi manzo ya bi Allah. Bin manzo bin Allah, bin Allah manzo ne. In ka ce kana da buwaya, sai ka ji Allah ya ce ƙaryanka, walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Ai kafirai ne suka ce la in raja'na ila al-madinati li yukhrijanna al-azzu min halazal. Lokacin da aka je yaƙi, sai munafikai suna cewa kaga mutane sun zo Madina, baki sun rinjaye mu, ai in mun je mu ne buwayayyu, sai mun fidda kaskantattun. Allah ya ce ƙaryanku, walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina. Ya buwaya dai na Allah ne. Sannan kuma kaga saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ne ya ɗauki tsakuwa ya jifa da shi. Allah ya ce ba kai kai jifan ba, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Allah baya jifa, amma saboda ya girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce jifan Annabi jifansa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musafaha da sahabbansa, hannun Annabi ne a tafinsa. Ya ce Allah ya ce ba hannunka ba ne, innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wannan darajoji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Sannan kuma wannan darajoji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Saboda ka dole ne ka girmama abin da Allah ya girmama don ka samu daraja. Kai matan Annabi ma.
Ba a ƙyale su ba. Lokacin da suka taba Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun taba taruwa gabansa, suka ce: "Ya Rasulullahi, mu mun zo wajenka ne." Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya samu na mutane zai bayar sadaka, ya raba, ya raba, ya raba, har wata rana akan rasa abinci a gidansa, a sha ruwa, a sha dabino, ga kuma ganimu ana kawa da yawa. Su matan Annabi suka zo ka ce: "Ya Rasulullahi, mu kan mun gaji da wannan abubuwa da kake yi, kalle kai mana kayan ado, kai mana kaza, kai mana kaza, kai mana kaza." Annabi ya fushi, ya ce: "To ni ba kayan duniya na zo ba, ba ruwana." A wannan kisan yana da tsawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi da su, ya ce ba zai kusa da kowa daga cikin su ba sai bayan wata guda. Bayan wata gudan nan da maganganu dai mai tsaya a wurin, bayan wata gudan nan ya cika, ya fara zuwa ɗakin Aisha. Allah ya ce: "Ka dakata, sun taba ka, nima sun taba ni, da zuwa yi shari'a tukunna. Ya yi annabi, kulli azwajika, ga yamma matanka, in kuntunna turidul hayatad dunya wa zinata, in kuna son kayan duniya ne da ado, fa ta'alaina umatti'ukunna wa sarrihukunna jama'a sarahan jamila. Ni Allah zan ba ku kayan ado, zan sa a sallame ku sallama na har abada, ba za a sake auren ku ba, ku tafi kuwa mutane wuri. Amma wa in kuntunna turidna la, in kuna son Allah ne da manzansa, sai ce wa in kuntunna turidna la, in Allah kuke so, kaga ba ma ya ce annabin ba, fa inna Allah a'adda lil muhsanati min kunna, inna Allah a'adda lil muhsanati min kunna ajran azima. Alhamdulillah, wannan kaɗan kenan daga cikin darajojin Annabi. Kamin mu zo can mu san fa'idan son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai mu dakata a wannan darasin, sannan sai mun je gaba mu ji fa'idan soyayyan Annabi, me ma'anan soyayyansa, me ya kamata, me kuma Allah ya tanada masu sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Inna Allah adda lil muhsanati min kunna ajran azima. Alhamdulillah, wannan kaɗan kenan daga cikin darajojin Annabi. Kamin mu zo can mu san fa'idan son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai mu dakata a wannan darasin, sannan sai mun je gaba mu ji fa'idan soyayyan Annabi, me ma'anan soyayyansa, me ya kamata, me kuma Allah ya tanada masu sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya haɗa mu a darasi na gaba.